Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a labaran duniya, inda muke kawo muku labaran duniya daga ƙasashen ƙetare da nan gida Afirka, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da labaran ƙarfe 7 na safe, inda babu shakka za ku ji yadda shugaban ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu ya fara ja-in-ja da sauran ƙasashe domin wani abu. Inda za ku ji mu ɗauke da labaran Abba Kabir Yusuf a kan ƙarin albashi da ya aiwatar a Kano. To mai sauraro.
Ya faɗa jakadiyar Birtaniya da ke ziyartarsa cewa dole a ɗage wa ƙasar takunkumai. Faransa ta tura sojoji 800 Mayotte domin aikin buɗe hanyar isa ga mutanen da ke makale cikin buƙatar taimakon gaggawa. A Najeriya, ƙorafe-ƙorafe tsakanin ma'aikatan gwamnati sun ƙi ƙarewa a ƙasar duk da ƙarin albashi ko kuma alƙawarin hakan da hukumomin ƙasar suka yi musu.
Shi kan shi ma 72,000 da aka ce bai ma kai kuɗin buhun shinkafa ba, wannan ai abin ƙalubale ne.
Gwargwado kin ga abin da muka an sa canza an ninka maka, amma ban mu san hanyar da za mu misalta ba.
Shi kuwa ofishin mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro ya yi ƙarin haske dangane da wasu mutane 200 da aka yanke wa hukunce-hukunce bayan samun su da laifuka masu alaƙa da ta'addanci.
Akwai mutanen Boko Haram a ciki, wasu kuma a ga da muka gani, wasu sun yi kisa, wasu sun kai attack a wuraren ibada, wasu sun yanka mutane. To irin mutanen nan ne aka gurfanar da su gaban kotu.
Muna kuma tafe da rahoto kan kakkausan gargaɗi da zababben shugaban ƙasar Ghana John Dramani ya yi ga waɗanda zai iya naɗawa mukamai a gwamnatinsa. To amma kafin mu je ga rahotannin, zan soma gabatar da labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Shugaban 'yan tawayen da suka ƙwace mulki a Siriya Ahmad al-Shara ya faɗa jakadiyar Birtaniya da ke ziyartarsa cewa dole a ɗagewa ƙasar takunkumai. Ya faɗa wa Ann Snow cewa yana da mahimmanci a ɗage waɗannan takunkumai da aka ƙaƙaba wa ƙasar a zamanin Bashar al-Assad saboda 'yan ƙasar da ke hijira su koma gida.
جيت انا رجعت لهون على حمص يوم التحرير.
Wani ɗan Siriya kenan ke bayyana yadda ya tarar da gidansa bayan dawowa daga hijira a Homs a ranar da aka kifar da gwamnati, inda ya ce komai ya lalace. Miliyoyin 'yan gudun hijiran Siriya sun warwatsu a sassan yankunan Gabas ta Tsakiya da Turai da sauransu sakamakon ƙazamin yaƙin basasan sama da shekara 10. Wani jami'in Falasɗinawa da ake tattaunawa tsagaita da ake wato tattauna tsagaita wuta a Gaza da shi a Doha ya faɗa BBC cewa an shiga mataki na ƙarshe kuma mai sarƙaƙiya a tattaunawar da suke yi. Daftarin yarjejeniyar mai matakai uku ya buƙaci Hamas su soma sakin fararen hula fursunoni da mata sojoji, yayin da su kuma dakarun Isra'ila za su janye daga kan zirin da ke iyakar Gaza da Masar da hanyoyin gaɓar teku da kuma tsakiyar birane. Sannan mataki na uku ya ƙunshi sojojin Isra'ila su fice daga Gaza baki ɗaya da sakin sauran mutanen da ake riƙe da su. Sannan mataki na ƙarshe shine kawo ƙarshen wannan yaƙi. A jiya Litinin ministan tsaron Isra'ila ya nuna alamun za a iya cima yarjejeniyar. Dakarun Faransa sun ce suna aiki sannu a hankali domin buɗe hanyoyi a Mayotte domin samun damar isa ga mutanen da ke makale da neman taimako bayan guguwar Chido ta yi kace-kace da yankin da ke tekun Indiya. Mai magana da yawunsu Kanal Maria Laura Peasant ta shaida BBC cewa sojoji 800 ke wannan aiki da taimakon ɗaruruwan ma'aikatan gaggawa.
Les principales difficultés, c'est, comme vous l'avez vu,
Ta ce suna fuskantar manyan ƙalubale sosai kuma har yanzu layukan sadarwa ba sa aiki. Shugaba Macron zai je Mayotte nan da makonni ko in nan da kwanaki kaɗan domin jaje. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a jihar Wisconsin ta Amurka sun ce wata budurwa 'yar shekara 15 ce ta kai harin bindiga da aka kai kan wata makaranta a jiya Litinin. Mutane biyu aka kashe a harin, sannan an kashe 'yar bindigar. Akwai kuma mutane shida da suka jikkata da yanzu haka ke samun kulawa a asibiti. A wannan shekara an kai irin waɗannan hare-hare na bindiga sama da sau 18 a Amurka. Sai dai kashi 3 cikin 100 na irin waɗannan hare-hare ake samun mata. Donald Trump ya karɓi baƙuncin mai shafin TikTok a gidansa da ke Florida makonni kafin haramcin majalisa kan shafin ya soma aiki a Amurka. Muddin kamfanin yaƙi da ya mallaki shafin ByteDance bai sayar da shi ba.
Kamfanin ya yi ƙoƙarin amfani da kotun koli wajen datse wannan haramci a wani mataki na ƙarshe. Kafin ganawarsu a lokacin taron manema labarai, Mr. Trump ya ce zai duba sabuwar dokar da ta haramta shafin da ake sa ran ta soma aiki kwana guda kafin ya shiga ofis.
He since changed his mind after it became clear.
Wakilin BBC ya ce da alama ya sauya ra'ayi domin ya nuna yana tausayin shafin saboda matasa da dama da suka zaɓe shi na cin moriyar manhajar. To, labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.